Haɗuwa irin wannan ba haɗuwan da ya kai ta albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man 'indah. Haɗuwa ta Alƙur'ani ba haɗuwan da ya kai ta. A ko da yaushe ahlul Qur'an Allah yana bugun gaba da su a ko da yaushe. Idan aka zo ranar lahira, waɗanda suke ahlul Qur'ani, idan aka tara su, Allah zai alfahari da su, ya ce ga su nan, waɗannan su ne iyalan shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana, ya ce inna lillahi ahlina minan nas. Hakika Allah yana da iyali a cikin mutane. Sai suke tambaya, manhum ya Rasulullah, su wane ne waɗannan mutanen Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatuhu. Su ɗin nan dai ma'abota Alqur'ani su ne iyalan Allah kuma ke bantacci na gaba gaba kenan. So shin wane ne ahalin Qur'ani? A ko da yaushe ina magana, wayanda muke tare sukan ji na ce alaramma da tsohon alaramma da makamantansu. Duk lokacin da mutum ya samu kanshi a lokacin da yake haddan Qur'ani, izu 2, izu 5, har izu 10, ko izu nawa ne ma, har lokacin da mutum zai haddace Qur'ani, abin da zaka samu ranka na ɗaya, ikhlasi dai yana daga cikin abin da zaka yi. Sai abu na biyu kuma, cewa haddan Qur'anin da kake yi fa wani ibada ne, ibada ne. Duk maimaitawar da ake cewa Qur'ani yana da, in ka karanta harafi ɗaya kana da lada 10, shi ma maimaitawar da zaka yi fa, duk harafin da ka ƙara maimaitawa still fa za a baka lada 10 ɗin nan. Ina ga ko ba abin da zai kai shi wannan samun lada. Zan jawo hankalinmu ga waɗanda suka fara hadda suka bari da waɗanda suke kai kuma suka abin ya ɗan tsaya da sauransu. Gaskiya ya kamata mu mai da hankali sosai. Duka Ƙur'ani da Allah ya sauwaƙe littafin sai ya zama hizu 60 ne gaba ɗaya. Baya da yawa, hizu 60 ne kawai, feji 604 a irin bugun da muke amfani da shi. So idan Allah ya rubuto maka za ka yi shekara 30 a duniya, kana shekara 20 yanzu, ko yanzu in ka fara hadda Ƙur'ani a cikin shekara 10 ɗin nan za ka yi haddacewa. Idan Allah kuma ya maka tsawon rai, duka fa sauran shekarunka muraja'a ne kake yi. Akwai abin da wasu suke ganin kamar ƙila shi yake daƙushe su, rashin muraja'a, ai ni banda muraja'a banda wane ne. Ba dole cewa aka yi sai ka zama kamar su dais ba idan kana jan sallah. In za ka yi musabaka wani abu ne daban, amma yin hadda yana da muhimmanci. Sai an haddace sannan ake zama kamar wa'incan ɗin. Don haka ko da kana hadda aka samu matsala wasu wurare sun tafi, ka ci gaba da yi. Ba wanda kake gani wai a ce ranar da ya haddace Ƙur'ani hizu 60 ɗin nan duka ɗaya an lalabo shi za a samu. So ina jawo hankalinmu waɗanda suke hadda suka bari. Duk yanda kake ganin baka da lokaci, wallahi akwai lokaci. Manyan malamai, zan ba da misali da nan ƙasa Hausa, Abdullahi Gwandu, da su aka yi jihadin da aka yi da Sokoto. Duka jihadin da aka yi da komai da komai da rubuce-rubucen da ya yi, shi ba a maganar rubutu ma na ilimin addini. Amma duk da haka an ruwaito cewa shi har da dama an san ya haddace Ƙur'ani. Kullum yana karanta hizu 20. Ga yaƙi, ga shugabanci, ga rubuce-rubuce, ga karantarwa again, amma yana da izu 20 da yake karantawa kullum. Nan dukan mu duk wanda yake zuwa kasuwa hayas ya dawo ƙarfe 8 na dare ya dawo gida. Wani ba zai shiga gidansu ba sai ƙarfe 10. Awa 2 ne yana nan majalisa ana labari da shi. Kuma idan aka yi magana ce bai da lokaci. Idan gari ya waye bai iya, in yana fita kasuwa ƙarfe 8, zai ce da an yi sallah asuba sai ya yi bacci, shi bacci zai koma kafin ya fita kasuwa. So me zai hana kafin ka koma bacci ka samu minti 30 ka yi haddan Ƙur'ani ko kuma ka yi muraja'a wani abu daga cikin Ƙur'ani kafin ka koma bacci? Wannan idan kana yin wannan da kaɗan kaɗan dama abu yake taruwa. Ko neman kuɗi ba wanda rana ɗaya ya ga kanshi mai kuɗi, a hankali ake tafiya. Don haka ina jawo hankalinmu don Allah mu dawo mu hadda Ƙur'ani.
Malamai yanzu alhamdulillah an fara samu, ana samu. Duk wanda ya ce yanzu bai da wurin wanda zai yi karatun Qur'ani Illela, ba gaskiya yake faɗa ba. Dan haka a dawo Qur'ani, a yi ƙoƙari a haddace. Idan an haddace kuma akwai sauran abubuwan da suke gaban mu, akwai sauran abubuwa da suke gaba. Ulum na addini suna da yawa, amma dukkan su Qur'ani ya fi muhimmanci. Idan ka fara da Qur'ani, dama shine farko tushe, sannan a koma ga wasu guda biyun kana yi kana yi. Na zai maka mu tambaya nan in ce mana a cikin Qur'ani ayar da wani ya karanta mana ya ce zul arshil majid, ko zul arshil majid. Al majid, kalmar al majid me take da shi ƙarshe? Kasra ne ko zamma? Zamma ne? Kaga zul arshil majid, al majidi tunda yana da al'ai ba zai ɗauki tanwini ba ko? So a ƙarshen shi idan al majidi, idan ka ɗauki kasra ne sai ya zama menene? Ka tafi akan cewa kana siffanta al'arshi ne. Zul arshi al majidi, yanzu kaga na'ati ne na al'arshi. Idan kuma kace zul arshil majidu kasa damma, kuma akwai ruwayan da ya karanta haka, wannan yana nuna cewa me shi kuma kana karanta mubtada ne da khabar. Zul arshi, zul arshi, wannan gaba ɗaya jumlan na jari da majruri ko mudafun mudafun ilai ya zama a matsayin mubtada naka, almajidu shi kuma ya zama mai khabar naka. So duka irin waɗannan idan baka san Qur'ani ba na farko, sannan ka zo ka san wani ilimin da zai baka dama ka iya sanin wannan. Dan haka mun haddace Qur'ani, akwai aiki kuma gaban mu aikin. Dukan mu nan kowa da yake gani ba wanda ya san inda Allah zai ajiye shi. Wasu mu nan limamai ne muke gani muna tare da su, wasu kuma manyan malamai ne na islamiyoyi da sauransu. Kawai lokaci ne bai yi ba. So don haka gara mutum kuma ya zo ya gina kai. A koda yaushe idan ɗalibi ya zo, ko yaushe ya zo wurin malamin shi yana da abin da zai samu, to ya ɗan fi jin ƙarfin zuwa wurin malamin neman karatu. Amma idan ya zama kai kan ga kana malamin yaro, amma kuma an zo ya cin maka, to ya kenan? Sai a zo ku fara ɓoye-ɓoye da kai da shi. Don haka ina umurtan mu, akwai su da yawa waɗanda suka yi hadda suka gama, da Allah ya tashi a ci gaba da wasu ulum suna nan. Ƙira'at mutum yake so ya fara koya, ya fara. Wasu sauran ulum na larabci waɗanda za su sa mutum ya fahimci addini, Ƙur'ani ma gaba ɗaya, duka ulum da ake da su, fiƙihu ne, Ƙur'ani, nahawu ne, sarfu ne, balagha, duka waɗannan babu abin da suke koya mutum fahimta ne na abin da ake nufi, fahimtar abin da ake nufi na Alƙur'ani da kuma hadisai. Dama shine amfanin su. Amma ni yanzu sai ya ga kawai cewa ai fiƙihu ko larabci su ba nasu ba ne. Larabci naka ne. Manyan ƙurra'u, Imam al-Kisa'i mazhaba yake da ita ta larabci tashi da kanshi, Basriyin da Kufiyin duka suna nan. Basriyin in suka zo su ba wai su ce abu kaza, Imam al-Kisa'i yan Kufa su kuma su ce kaza muka ce. So don haka akwai aiki gaban mu, akwai aiki gaban mu ɗan uwa, mu tashi sai mun kama. Kuma wallahi alhamdulillah yanzu ba za mu ce ba lokaci ba, wallahi akwai lokaci. Yanzu da muke da ƙananan shekaru mu yi ƙoƙari mu ribaci lokacin da muke da shi kafin lokacin da abubuwa za su yi mana yawa. In yanzu ka samu ka je wasu garuruwa ka ga 'yan matasa waɗanda sun yi ulum da yawa, sai ka yi ta mamaki, kai ya aka yi ba a samu ba. To yanzu tunda ka gano yanzu cewa kana da dama ka yi, to a tsaya a yi ɗin. Kuma duk ilimin nan fa gaba ɗaya, duk ilimin nan kowane ɓangare in ka ɗauki shekara ɗaya kana yi za ka iya gama shi duka. Kai ma sai a ganka kamar wani kuɗubi, wani babban malami, ana ganin cewa da ka ɗaga hannu ba wanda zai ce wani abu. So ina ga wannan shine duk ɗan abin da zan faɗa mana. Shikenan.